Suka nuna ƙaunarsu ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba da yin wani taro ba wanda Annabi bai nuna ba, ba da zuwa ana waƙe-waƙe, ana raye-raye, ana abin da aka ga dama ba. A'a, sun tsaya akan ƙa'ida ta ƙamna. Ƙa'ida ta ƙamna tun kamun addini ma ya tabbatar da ita, haka Larabawa suke kanta. Don haka Ibn al-Qayyim yana da Rawdatul Muhibbin wa Nuzhatul Mushtaqin, yana magana akan ƙamna kawai. Da ya zana sunaye na ƙamna, to wanda yake na sama ko kuma wanda in an kai shi an kai ƙarshe, a ƙarshen sunaye an kai matuƙa, sai kawo al'ibada, bauta. Menene ake ce mabauta? Ba ka tashi sai lokacin da mai gidanka ya ce tashi, ba ka zaunawa sai lokacin da mai gidanka ya ce zauna. Wannan ita ake ce mabauta. Har Abu Nuwas yake cewa ana ci kirana da sunana, to a wannan lokacin kurma nake, amma ana cewa bawanta, wai ita wadda yake so, ya ce lokacin ina ji kar. Asammu idha nuditu bismi wa innani idha qila li ya abdaha la sami'u. Ban ji in dai za a kira sunana, amma ana cewa bawanta, to na fi kowa ji. Ƙa'ida ta ƙamna, ɗaya daga cikin su ya ce walau qila li mut mutu sam'an wa ta'atan. Da an ce mani mutu, to zan mutu saboda biyayya. Wa qultu li da'il mauti ahlan wa marhaba. Mala'ikan mutuwa kuma wanda aka turo, wanda makamnaci na ya ce in mutu, sai in ce mashi ya zo ya ɗauki ran a yanzu. Wannan shine kamna, duk abin da makamnaci ya ce ka aikata shi. Haka kuma sahabbai suke. Wani daga cikinsu ya ce da za a ce mana taka wuta, ababe da yawa suna iya ka jure masu, amma ka aza jikinka ga wuta abu ne bai juruwa. Ya ce da za a ce mana taka wuta, in dai na san wannan taka wutan zai kusantar da ni da makamnacina, ya ce wallahi zan ɗauki ƙafata an aza ga wuta, ina ma mai farin ciki cikin azawai, saboda ai na zo ma makamnacina cikin zuci, kamin ya ce taka wutan nan ai sai da ya tuna da ni, saboda na zo mashi a zuci, wannan zai sa in yi farin cikin taka wutan nan. Wannan shine udaba suke faɗa wajen ɓangaren ƙamna ta masoyi. To ba wanda suka tabbatar da haka a aikace kamar yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suka tabbatar da hakan a aikace. Annabi in yayi magana ba su cewa me kake nufi, ko da sun fahimci wani abu daban. Ba su ce mashi dan me, ba su cewa me yake nufi. Abin da ya kamata ma su yi tambaya ba za su yi ba. Me yasa? Annabi ya ce shi kadai ke gabansu. Yahudiyawa lalatattu ne tun a da, mujrimai ne, makasan annabawa ne, makasan mutanen kirki ne, mabarnata ne. Ko da yaushe cikin shirye suke da yaƙi, za su je su taɓo nan, su taɓo nan, su taɓo nan, kamar dai yadda suke a yanzu. Allah Maɗaukakin sarki ya mun maganinsu. A wancan lokacin duk gidajensu za su zo su yi mai kewayewa wadda ba a iya samu a shiga gare su. Khaibar suna da ganuwa daban-daban wanda suka yi, sun shige ciki.
An kewaye su, an kasa inda za a yi a buɗa a shiga gare su. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce gobe zan ba da tuta ga wani mutum wanda Allah ke so, annabi yake son shi, yake son Allah, yake son annabi, Allah da ma'aiki kuma suke son shi. Da goban ta yi sai ya ɗauki tuta ta yaƙi ta musulunci sai ya miƙa ga Ali bin Abi Talib, ya ce tafi ka yaƙe su, kakka waiwaya. Kaga kakka waiwaya ɗin nan ai ba yana nufin kai ya waiwaya ya kalli baya ba. Mutumin da bai waiwaye, makiya za su iya zuwa su kashe shi, zai iya zuwa wani abu ya zo ya bige shi, wani abu zai iya kawo mai hari. Ya kamata ya tambaya wani irin waiwaye kake nufi annabi. Amma da annabi ya ce tafi kakka waiwaya, muna fahimtar kakka waiwaya kan wani abu ya ja hankalinka ya hana ka abin da na aike ka dan shi. Amma Ali bin Abi Talib yanda annabi ya ce haka zai aikata. Ya miƙe ya tafi, sai yake son ya tambayi annabi, ya waiwayo wai ya tambayi annabi, bai iya waiwayowa ya tambayi annabi ba. Saboda ni? Saboda annabi ya ce mashi kakka waiwayo. Daga nan ya ɗauke baki ya ce ma ma'aiki akan mi zan yaƙe su? Annabi ya ce mashi za ka yaƙe su ne akan su ce la ilaha illallah muhammadun rasulullah. In suka yi haka shikenan ka bar su. Ya waiwayo, Abu Huraira ya ce fuskar shi na gaban inda ya tafi, yake ce ma annabi akan me zan yaƙe su, amma bai waiwayo ba saboda cikan biyayya su ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi zai ga zobe ga wani. Annabi ya taɓa yin zobe na zinari yasa duk sahabbanci sai suka ɗauki zobe na zinari suka yi. Annabi yana cire wannan zobe, da ya ga sun yi ya cire ya dadda shi. Daga nan suka rinka cire zobubbukansu na zinari suna yadda su. Wani mutum yana yiwuwa bai ji ba ne ko bai ga wannan lokaci ba, sai ga annabi yana ganin ga zobe na zinari a hannun shi. Annabi ya ɗauki wannan zoben ya yadda, ya ce yanzu ɗayanku zai ɗauki garwashi na wuta ya sa a hannun shi, saboda namiji bai sa zobe na zinari. Annabi sai da ya ɗaga zinari, ya ɗaga alharir, ya ce hadhani haramun ala dhukuri ummati hillun li'inathiha. Kun ga ababen nan guda biyu ya haramta ga mazaje daga cikin al'ummata, mata kuma ya halitta gare su. Zinari tana da tsada, in ya ɗauka zai iya saidawa, in aka ga dama za a narka ta a sake a yi wani zoben irin na mata ko a yi sarƙa ga matar shi. Annabi ya tafi, suka ce mashi to ɗauki zoben ka mana. Ya ce wallahi bayan da za a yi in ɗauki zoben da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya jefar da shi, madama annabi ya jefar da shi, bayan da za a yi in ɗauke shi. Annabi ya aika Uthman ibn Talha cewa ya kawo mai mabuɗi na Ka'aba. Ya je wajen mahaifiyar shi ya ce kawo mabuɗi na Ka'aba, don su ke kula da Ka'aba. Uwar ta ce ba zan bada ba. Ya ce annabi ne fa ya aiko ni. Ya ce ta wallahi ko ki bada ko ki gauka a kanki. Bayan da za a yi balarabe ya ma mahaifiyar shi haka in ba dan annabi ne ya ce ba. Da za ka yarda ka ce mata uffan, ka kalle ta ba daidai ba, ɗabi'a ta larabawa za ka ga kanka ƙasa. Ba kuna da kissa Amr ibn Ummi Kulthum ba? Sarki ne ya ce wane ne wanda ‘yan uwata ta ce ma'uwar shi ta yi abu ba za ta yi ba saboda isa? Suka ce Amr. Ya ce to ku gayyato mani shi. Ana zaune Uwar sarki ta ce, "Miko mani wannan kwanan da ke kusanki ko abin da ke kusanki." Ta yi kururuwa ta ce, "Ni ce za a aika?" Yana jin ƙarar uwarshi ya tashi ya fidda kan sarki, ya ce, "Ala la yajhalan ahadun alaina fa najhala fawqa jahlil jahilina." Kan mutum ya mamu ganganci sai mu yi ganganci saman gangancin shi. Ƙara na mahaifiyar shi ji. To wannan uwar shi ya ce mata wallahi zai yanka ta, ta ba da kurum. Zai ɗaya daga cikinsu zai ji Allah ya ce, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun." Ba za ku samu bin Allah ba, ku zama kun bi Allah, kun kyautata yadda ake buƙata, sai kun ciyar da abin da kuke so. Akwai wani Abu Dahda. Abu Dahda yana da gona tana ɗauke da dabino 600. Ya ce, "Na ba Allah da ma'aiki." Ita ce mafi tsadan abin da ya mallaka. Amma wa ya ce a ba da? Allah. Wa ya ce a ba da? Annabi. Da haka ko mene ne za su iya ba da shi saboda Allah da annabi. Annabi ya yabe shi, ya ce a aljanna yana da gije, ba a san irin yawan gidan gije wanda ya yo ƙasa-ƙasa gaba ga wannan mutum Abu Dahdah, wanda ya ɗauki wannan kyauta ya ba da saboda Allah, saboda annabi ya yi umarni a yi sadaka. Haka suke mazansu da matansu. Lokacin da aka yi yaƙi na Uhud, aka kashe Hamza. Hamza ɗan uwan baban ma'aiki ne. Abin ya bakanta ma annabi da rai da 'yan gidan annabi. Kuma ga ya jarumi wanda ke ba musulunci kariya, hamma aka yanki cikin jikin shi. Wannan magana da ake cewa Hind wai ta yanko zuciya ta Hamza, kamar yadda muka sani tun muna yara a cikin sira, wai ta tamna ta kasa haɗewa ta zuddo, duk ƙarya ce ta Shi'a. وليعلم الطالب أن السيرة تجمع ما صح وما قد أنكر. Duk mai karanta sira ya san cewa ba dukkan abin da ka ji ba ne wai ya inganta. La, ɓangaren hadisi akwai itqani ƙari akan ɓangaren sira. Ƙarya ne, ba a yi hakan ba, tare da shahara ta kissa. Kowa yana zuwa ya gawa aka kashe mashi. Safiya, ya uwar baban ma'aiki, ta tunkaro cikin ɓacin rai. Ka san ɓacin rai yana sa ka ƙi karɓa umarni. Mai ɗa'a ma irin shi ya ɓace, za a ce bari ya ƙi bari, a ce i ya ƙi. To amma su sahabban annabi, ɓacin rai bai sa su saba ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ta tunkaro, annabi ya ce, "Almar'at almar'a, ku dakatar da ita, kar ta je ta ga abin da aka ma dan uwanta, hankalinta ya shiga cikin wani hali." Ɗanta Zubair, ya Safiya. Ɗanta Zubair ya tari gabanta, tana da ƙarfi, ta ture shi, ta yi gaba. Yana cewa, "To annabi ne fa ce ki dakata." Daga nan sai ta tsaya, ta ba shi lakafani, ta ce ya je ya rufe ɗan uwan mamashi. Haka suke sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aisha radiyallahu anha, kishiya za ta zo ta zuba mata bala'i irin yadda take so. Matan annabi akwai kishi tsakaninsu tare da tsoron Allah, ba su cutar da junansu, ba su yin abin da bai kamata ba, amma suna kishin juna. Kishi abu ne ɗabi'a wanda yake cikin mata. Don haka kamata ya yi maza wanda suke aure da mata fiye da ɗaya su rinka kula da wannan. Wani abun macen za ta yi shi kishi ne, ba rena ka ta yi ba.
Annabi an yi abubuwa da yawa gaban shi saboda kyaukyawan ɗabi'un shi game da iyalan shi, ya yi haƙuri. A kawo abinci gaban baƙi ta kifar da abinci, ba zai ce komi ba, sai dai ce mahaifiyarku ta yi kishi kaɗai. In kai ne yana yiwa inda kai da ita ne ka iya kyalewa, amma an yi baƙi na fita kunya, to kaɗan ne daga cikin maza wanda ke iya tasarruf wanda yake na hankali a irin wannan wuri. Suka aiko Zainab, saboda sahabbai ko wani abu za su badawa sai su kalli ranar da yake wajen Aisha. Sun turo Fatima diyar shi annabin kai da farko. Aisha ta ce lokacin da ta taho muna tare da annabi kwance, ta ce irin yadda annabi ke takawa yana ɗaukewa, irin tahiyar shi irin shi take yi. Da ta zo ta ce to matanka suka aiko ni a yi kaza a yi kaza, ka ga yarinyar nan kaza da kaza da kaza, tana magana akan Aisha. Annabi bai ce komi ba, sai da ta kare ya ce ɗiyata kina so na? Ta ce ina son ka. Ya ce to so wannan. Wannan da yasa malamai suka ce san Aisha fa wajibi ne, dole ka so ta. Akwai so na ɗabi'a, yana yiwa fuska ta maka mutum ya burge ka, natsuwa ta mutum ya maka, kama ta mutum ta maka, ka so shi. Wannan hubbi ne na ɗabi'a. Yana yiwa kama ta mutum muni na mutum ya zamo bai birge ka ba. Ka ga mutum bai birge ka ba kawai ka ga kai na baka haushi. To akwai kuma so na shari'a wanda dole ka so shi ko da bai birge ka ba, ko kamar shi bata birge ka ba. To ni na mance ma me nake ciki. Fatima, Aisha. To san Aisha dole ne. ‘Yan shi'a da kaga suna kin Aisha ko, to wannan kawai rishin rabo ne da Allah bai yi da su na su tsira a lahira ba. San Aisha dole ne, so ne na shari'a ba so ne na ɗabi'a ba. Fatima ta koma, suka ce bari su turo Zainab, dan ita ma tana da matsayi ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Zainab da ta zo, ita ba lallaba Annabi ta yi ba, ita shiga Aisha ta yi, saboda kishi ta zuba mata abin da ta ga dama. Aisha radiyallahu anha me ta ce? Nan ne shahid. Ta ce sai na kalli fuska ta ma'aiki in ga in na maida mata zai yi fushi. Annabi bai ce fa ta maida ba, amma fuska annabi take kallo, shin wai in ta maida zai ji bai ji daɗi ba? Kenan in ta san annabi ba zai ji daɗi ba, ko zaginta aka yi ko cin mutuncinta aka yi, duk abin da kishiya za ta mata za ta iya haƙuri, saboda kar ta ɓata ma mijinta, saboda kar ta ɓata ma ma'aiki da rai. Ta ce lokacin da na ga ba zai yi fushi ba, ta kaka ta gani karanta fuska. Duk macen da bata iya karanta fuskan mijinta ba, ta iya gane yana so ko bai ce yana so ba, ta iya gane yana ƙi ko bai ce bai ƙi ba, to wannan yana yiwa in mijin ya buɗe baki da sakinta zai buɗe baki. Dole sai ana karanta fuska. Maza ba su magana da yawa, abu zai ɓata masu dare sai su shiru kurum. Da yawa suna son wani abu a masu, kunya sai ta sa su ƙyale. Mace wadda take ta san ciwon kanta ita ce wadda in ta kalli fuskan mijinta ta san me yake so, in ta kalli fuskan mijinta ta san abin da bai so. Wannan su ne sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, haka suke zartar da umarnin shi alaihi salatu wassalam. Don haka in kana son ka nuna san Annabi sallallahu alaihi wa sallama, karanta ababen da Annabi ya yi, karanta ababen da Annabi ya ce a bari, Bar su shine ka tabbatar da abinda Allah ke so da ma'aiki. Inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.